Shekara 300 kafin zuwa Annabi Idris, Iblis ya sake dawowa, ya ce, ku ba ku sani ba, ku buɗe ɗakin tarihi ku duba ku gani, kakanninku na farko gumaka suke bauta. Ku diba kuna iske gumakan suna nan tsare, surorin gumakan kenan kun tashi, shi yasa kuka, domin lokaci an fara samun matsalar ruwan sama, an fara samun matsalar tattalin arziki. Shine sai Iblis ya zo da sura ta dattijantaka tsoho, sai ya ce musu, kun ga abin da kuka daina, wannan gunki shi ke ba da ruwa, wannan shi ke ba da arziki, wanga ke kawo zaman lafiya, wanga ke kawo kaza, wanga ke kawo kaza, ga mai ba da aihuwa. Don haka tun da kuka yi watsi da su, kuka dawo masallaci kuna wani sujada da sauransu, to matsalan da ya fara samu ku kenan. In kuna son zaman lafiya, ku dawo ku riƙi waɗannan gumaka. Sai mutane suka rubu biyu, sai wani wasu suka ce bai yiwa wannan tsoho ya gaya mana ƙarya, domin shaiɗan ya zo musu da siffar dattijantaka. Dama ta nan na ake samun matsala, don dama ita duniya kanta ta halaka ne saboda hanya biyar. Hanya na ɗaya, jahilci a yau. Hanya na biyu, son zuciya da ya game duniya. Hanya ta uku, bokaye, maƙaryata da matsibbata. Hanya ta huɗu shine ɓangaren fassara walittaka da shehuntaka ba daidai ba, ma'ana ba su ma'anar da ba haka ya kamata a ba su ma'ana ba. Na biyar, rashin tsaye da hukunci na shari'a. Shi yasa duk rikicin ga da muka yi, wallahi biyar ɗin gani. Saɓanin raba masallatai, raba gidaje, gwamnati ta yi ta tura wata ana yaƙe-yaƙe da juna, wallahi matsala biyar ɗin ga ita ta kawo masiba. Jahilcin mutane ya yi yawa, son zuciyar malamai da masana ya yi yawa, bokaye masu rabon arziki ta hanyar ƙarya da malaman tsibba masu rabon dukiya ta hanyar ƙarya, masu hawa matsayar Allah suna wa jahilai alƙawali. Wannan shine matsala ta uku. Matsala ta huɗu, an ɗauki waliyai an ba su, an naɗa wasu mutane a matsayin waliyai ba tare da an buɗe ƙur'ani ba, ba tare da an buɗe hadisai ba, an kira su waliyai. Ƙarƙashin waliyan nan aka samu shehuntaka. Wa'annan shehunnai sai ya zan jahilai sun cika ƙasa. Shehunan ba su zaunar da su su karantar da su rukunin imani, shika-shikan musulunci, ayar da su hadisai, har ta yadda jahilan za su gane ga wanda a Allah, ga wanda a annabi, ga waliyin gaskiya, ga waliyin ƙarya. Ba su samu wannan ba. Saboda ka walitaka da shehuntaka sun yi contributing, sun taimaka wurin kawo matsala. In na ce matsala, ba Nijar kawai ba, har da Nigeria, ba Nigeria kawai ba, har da Benin, ba Benin kawai ba, har Burkina Faso, ba Burkina Faso kawai ba, har Togo, har Ghana, har Ivory Coast, har Mali, har Cameroon, har Libya. Duk garbi Ifrikiya ɗin nan abu biyar ɗin nan ya halaka jama'a. Abu biyar ya raba kan musulmi, abu biyar ɗin nan suka kawo matsala. Kamar yadda ni faɗa jahilci, kamar yadda ni faɗa son zuciya, kamar yadda ni faɗa bokaye da masu tsibbo, da waɗanda aka naɗa shehunnai ko kuma an kira su waliyai suna hukunci ba yanda Allah ya ce a yi ba. Don a ƙare ta da ƙarau kuma ba mu da hukuma wadda za ta yi tsaye ta yi mana shari'a. In mutum ya aikata aiki a zaunar da shi a kotu, a ce ga ƙur'ani gwada mana, ga hadisi gwada mana, ga littafan fiqh gwada mana. In bai gwadi ba, alƙali ya ɗauki hukuncin da ya dace. Duka garbi Ifrikiya ba mu da wannan. Shi yasa addinin da inda ake hukunci ake shari'a kamar Saudi Arabia, Makka da Madina, dukkan mutanen nan da muke rikicin addini da su, babu wanda ya isa ya tai, ba ma Makka ko Madina ba, ko Jidda. Wallahi tallahi, ko Jidda mutum bai isa ba ya zo ya aikata abin da muke faɗa mai bai da kyau nan, yana zagin mu, yana rikici da mu. Wallahi Jidda ma baka isa ba, baka isa a hanya ba, baka isa a gari ba. In ka iya ba ma kar ka yi komai, kawai kana zuwa Makka, kawai a yau kana zuwa Makka.
Cikin tuwahinka kana shiga ɗakin Ka'aba ko uku, ka ɗan gwada kawai, ka ɗauko farin ƙyalle a kusa ga Kaba, ka gewaye su, ka kama Allaha, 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 kawai ka ga me zai faru cikin minti 3 ga askarawa. Amma mu saboda an san munan ba mu da iko a hannunmu, an san ba shari'a muke ba, iyakanmu da'awa. Wannan shi yasa ma har da wai ta yi daɗi ma har da a buɗe baki ana ce ma mutane mu ba mutanen ƙwarai muke ba, saboda kun san ba a shari'a. Wallahi in ana shari'a musulunci ƙasar Afirka, wallahi ba mu magana wani ya magana, wallahi ba zai yi ba. Mu da muke cewa ƙala Allah, mu da muke cewa ƙala Rasulullah, mu da muke cewa a ɗauko littattafan shari'a a duba, a ƙawa'idi a buɗa a gani, a hadari, a shamawi, Izziya, risala, askari, muktasar, mudawwana. Mu za ka zo wurin mu ka yi magana da mu, mu da muke ɗauke da situ sahihat. Akwai abu, akwai a Alƙur'ani, in baka gano ba akwai a Buhari, baka gane ba akwai Muslim, in baka gane ba akwai a Tirmizi, in baka gani ba akwai a Ahmad, akwai a Nisa'i, akwai a Baihaqi, akwai Muwatta Malik, Riyadus Salihin. Mu ka isa ka zo ka yi magana da mu? Wallahi tallahi baka isa ba, sai kana da hujja. Sun mun dalilan nan da muke faɗa a kai, ina mai ɓarotan da kuka kawo Agades, muna gwagwarmayar rikici da shi, yau ina yake? Ga da'awanmu nan ta ci gaba, saboda ba da ra'ayi muke yi ba. Ashiru, Allah ya maka albarka. Wallahi inda da ra'ayi muke da yanzu kun turmuje mu. Nan muka bar Agades muka je Arlit Cominak, kafin mu dawo wai kawai an sa ka'ida ina dawa a yanka ne yankan rago. To ga mu nan cikin izinin Allah, kuma ga baya ta taso yanzu, bid'a ta sha wahala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin nassin Alƙur'ani, kuma wallahi son zuciya ba za ta yi ba, jahilci ba zai yi ba. Ku aje ra'ayi kawai, ku ɗauko littafin Allah. Mu da muke kuke ganin mu a nan, mun san ba ma iya shiryar da kanmu, ba ma iya shiryar da ku, amma muna tabbatar muku hanyar shirya bayyane take, amma kuma dole a daina wa Allah shishigi matuƙar muna da rayuwa. Ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba mutum ya zauna yana rabon aljanna kuma ba a yi alkiyama ba. Mutum yana rabon a ko an yi alkiyama? Ba a yi alkiyama ba, kawai wani ya ce wai duk ya ba ku aljanna, shi bai san matsaya ta yi ba. Ga annabawa suna nasi nafsi gaban Allah, ga annabi ya dibi ɗiya cikinsa, balle kai kawai don mutum na maka wankin tuwahi, yana baka kuɗi, yana share maka ɗaki, ka ce mai kayi mai alƙawali lahira, ya tsaya baya gare kamar an tahu ayu. Kai waye? Kai waye da zai tsaya gaban ka bayan ka ranar ya tsaya bayan ka ka ɗura shi wuta? Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai ya zo, Allah ya ce mai yawa na kusa da shi wa'azi. Ba mu suratul shu'ara'i, wa anzir ashiratakal
Wa anzir ashirataka laqrabin.
Wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah ya ce manzo Allah, kai ka tashi ka zo ka wa dangin ka wa'azi, ka je ka yi ma yan uwanka wa'azi, ka wa zuri'an ka wa'azi, ka wa kabilan ka wa'azi. Ku je ku bincika a sharhan wannan aya, duk tafsirin ƙasar nan sun ittifaki cewa manzon Allah bayan ya gama da danginsa, sai da ya kira ɗiye cikinsa Fatima radiyallahu anha, ya ce ke Fatima, ki zo nan. Tana zuwa gabansa, ya ce mata, ke ya Fatimatu binti Muhammad, ya Fatima diyar Muhammad, salini ma shi iti min malin, tambayi ni abin da kike so na arziki, amma ina gaya miki gaskiya, in kai bi nafsiki anin nar, je ki aikin imani, je ki aikin addini, je ki tsare sallah, je ki tsare azumi, je ki tsare zakka, haji da sauran ayyukan ibadat gaba ɗaya. Wallahi ki daina ra'ayi, wallahi ki daina shirka, ki daina bin son zuciya. Kada lahira ki taso ki kato kato ki mitse wai ki adiyan manzon Allah. La uguni anki min Allah shay'a. Manzon Allah ya ce mata, wallahi ban iya komai a gaban Allah ranar tashi alkiyama wurin hisabi. Yaushe manzon Allah zai ce maɗiyatai bai san wanda zai yi ba sai abin da Allah ya? Ku zo kuna wa mutane damfara, kuna musu alƙawalin gafara, musamman ku ma'ikanta, ku da Allah ya ɗaukaka, ku da Allah ya ba matsaya, ya ba ku matsaya ta gaske. Boka ɗin mi bokan ko takalminka inda kake kwanciya da inda boka ke kwanciya, ka gaya mini wata tsada. Har ka bar arzikin da Allah ya maka da baiwar da Allah ya ma, duk gari gaba ɗaya kai ake ce ma ranka ya daɗe. Ka tashi ka je ka aje boka. Menene boka zai yi maka?
Mutumin da inda yake kwanciya ƙazan ƙazan, ko suturar jikin shi mataka, agogonka ya duk gidansu gaba ɗaya tsada. Akwai mutumin da ya kamata a biɗi arziki gare kamar ka kai da Allah ya riga ya ba ga arzikin an gani. Ka ci abinci lahiyayye, ka sha mai kyau, ga mota, ga lebarori, ga masu share gida, in ka ɗauko kaya a hannu a sheko a zo a karɓa. Menene kake jira wanda Allah bai yi maka ba? A'a, wai ka tashi ka je cikin wani jeji inda wani irin gida, wani ɗan ɗaki kawai, wani jahilin mutum, shaidani, azalumi, ya yi zaune ya share ƙasa, ga baƙin allo, ga baƙin ƙarhe na shegantaka, ya zo ya zauna na ce wane ma bai da kai ko kana da abincin shekara 10 in ba kai biɗa ba abincin ka alhamdulillah. Shi wannan bai da komai, bai aje ba, bai ba kowa ajiya ba. Wai ka zo kana mai duke-duke, ka zo a gaban shi, wai ka zo biɗan magani. Ɗan iska, mi zai baka? Ka gaya mini me zai baka? Tunda ko takalmin kaɗai, takalmin kaɗai ya fi suturarsa, takalminka kawai ya fi suturar matarsa. Mai ɗakinka ga sanan ta yi dukul-dukul, ta yi ƙiba, tana tafiya nama na yawo, ga mata sai ta bushe ta ƙanjame, yana biɗaɗɗen busasshen burodi ma bai samu ba. Ka taho wuri ne biɗan magani, mi zai yi maka? Duk cin amana da ya maka, ko kai ɗan cin amana, me yasa ba za ka yi tunani ba? Ina da arziki in wa babana tukuna, ina da arziki in yi ma mahaifiyata tukuna. Shi yasa wurin son duniya, alaramma, shi ya halakar da mutane. Ka je ka bani Suratul Najmi, Allah ya kira masu imani, fa a'rid an man tawalla.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Zalika, zalika, zalika.
ذلك مبلغهم من العلم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya kai mai imani, fa a'rid, wallahi ka bijire, ka kauda kai, an man tawalla an zikrina, don mutumin da aka ce mai qala Allah bai ga lokacin yadda ba, qala Rasulullah bai ga lokacin imani ba. Kai a matsayi ka na imani, Allah ya ce a gaya maka, wallahi ka bijire masa. Ku bijire ma yan bid'a, ku bijire ma mushrikai. In muka bi ta tasu, da yanzu an daina bautan Allah cikin ƙasar ga. Kawai mutum ƙasar nan wai sai ya yi aure, ya ɗau amaryarsa ya je ya kai ma wani malami da sunan shehuntaka, da sunan malantaka, ya kwana da amarya ya mayar maka. Ina annabi yawa Sayyidina Abubakar haka nan? Ina annabi yawa Umar haka nan? Ina annabi yawa Usman haka nan da Ali? Mu ba ku isa ku zo ku gaya mana wai kuna da shehunai waliyan Allah. Ai ga in kuna ɗariƙa ku ta gaskiya ce, ina ɗariƙatu Abubakar wadda kuka yi? Ko Abubakar ba waliyin Allah ba ne? Ina ɗariƙa Umar? Ina ɗariƙa Usman? Ina ɗariƙa Ali? Duk ba su da darajar da za ku shirya. La ilaha illallah. Saboda haka mu Qur'ani ya ba mu umarni cewa fa'arid, ka bijire, an man tawalla an zikirina, wanda duk ya kau da kai ga tsarin mu na addini, karanta wa mu ta addini, walam yurid illa alhayata dunya, shi babu abin da ke gabansa, in ji Allah ya ce, sai samun duniya. Ina kawai mutane za su zo, wai ka ga mutum ya zauna yana yi sarki mafarki. For what? Wai ya yi mafarki wani ran kai daɗe, jiya baka ga da ka tashi da bacci ba, baka ga wani ɗan magagin abu ya kama ka? To wa ka tashi bacci wani magagi bai kama shi ba? Sai an dibi kan gaba abu a zo a yaudare ku, an maishe ku juhal, ana ci ta bayan ku. Sai sa musulunci yake kiran mu da muka ga mun kafa ƙungiyar addini, sai muka buɗe makarantu don mutanen da suke biye da mu, inda muka yi kuskure su sannan ba daidai muka yi ba. Muka buɗa ma matan aure makarantu su je su yi ilimi. Ina masu human rights, masu biɗan yanci ɗan adam? Akwai abin da ya fi yanci ɗan adam wanda ya wuce Ƙur'ani da sunna? Muka buɗe makarantu muna ba su ilimi don su san haƙƙinsu. In mijinki ya cuce ki, ga inda ke karatu, kin san wannan ƙa'ida ki, wannan haƙƙin ki ne. Yara ƙanana muka buɗa musu makarantu ƙanana, ba gwamnati take biyan makarantun ba. Cikin jikinmu muke tatsa kuɗinmu a jihohinmu, muna biyan malamai suna karantar da yaranmu ilimi, don yaro in ya tashi, ya tashi wayayye. Kuma ƙungiyar nan take wa'azi, tana gwada a shiga aikin soja. Kullum muna faɗin wannan magana. Mu muke karantar da jahilan mutane da suke cewa aikin soja kahirci, aikin ɗan sanda polisai kahirci. Muka zauna muka yi wa'azi, muka ce a'a, annabi ya tura su Zaidu su je su karanto ilimin nan na zamani domin kada a bar mu a baya. Kuma kun zo ƙungiyar nan ce za ku yi faɗa da ita.
Ƙungiyar da za ku zo kuma kuna maganganu a kanta. To ina tunani? Allah ya ce duk wanda duniya ɗaya ya samu gaba, ka kau da kai a kansa. Har Ƙur'ani ya ce zalika
ذلك مبلغهم من العلم.
Allah ya ce zalika mablaghuhum min al-ilm. Mafi yawan mutane sun ƙure a daka su ce ta ilimin duniya kawai. Shi dai kullum iyaka te lakon, iyaka te karatun kawai French ko karatun English ko karatun siyasa. Shi bai tsayawa ya tsaya ya ji littafin Allah, bai da lokacin da zai tsayawa ya ji magana Allah, sai jaridu, sai network, sai abin da duniya ta ce. Ka ba da dama ka zauna a karanta maka ƙalar lahu, shi ke gyara maka ƙwaƙwalwa, shi ke gyara maka tunani, zuri'a ka ta samu fa'ida mai kyau. Ku je ku kalli satellite, wani birgewa annan suka yi maku. Mina na aga an ne wanda za mu yi shawa. Musulunci adda abin da za a kallo a ga shawa. Ka je ka ga yadda mace za ta zo anniya, jiwa da za ta sa wando, jiwa da za ta sa skirt, ta bar jikinta a waje. In ta ji lalura, gaban mutane za ta zauna wulakance. Amma a cikin addinin Allah aka ce ta rufe jikinta gaba ɗaya. Rufe jikin da hijab gaba ɗaya zai sa jikinta ya zama, ka tambayi likita, duk inda sutura take ruhe, likita nan yake son ya yi allura. Inda ke waje, likita bai son allura wajen saboda ƙura da iska, har dai irin iska Agada zuwa Adelaide. Likita bai son wurin. Shi yasa aka ce to in haka ne bari a sa ta ta sa hijab, saboda inda ta sa hijab, mijin tana kware hijab ɗin nan zai samu jikinta very soft and smooth. Jikin ya koma kamar jikin maciji. Ba kare mata 'yancinta ba ne? An ba ta ƙa'idoji na ilimi, kuma in ka cuce ta sai ta gane ka ci amana ta. Ba haka addini ya ce ba. Amma waɗansu mutane iyakarsu ilimin duniya kawai. Wannan shi a ƙurewar tunaninsu, ya za a yi a samu kuɗi, ya za a yi a samu iko, ya za a yi a kai ga wata matsaya. Amma lahira kuma in ji Allah ya ce ba su sani ba. Nassin Qur'ani, Suratul Rum, Allah ya faɗi irin wannan.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Ka je ka buɗe Ƙur'ani, ka ba wani mutum, babban mutum, ma'aikaci ɗan lakol, ya gama jami'a, ka zo ka ce masa gwada min ina Fatiha take. A Ƙur'ani ma bai san wani gehe Fatiha an ka rubuta ta ba. Ce mai to gwada mini wani gehe an ka rubuta ƙul huwallahu, bai ma san page nawa bane. To ina gehen Suratul Nas, qul a'udhu bi rabbin nas? Zai maka turu-turu da idanu. Sai ka ce mai to abinda za a yi yanzu, biye min Fatiha ɗai. Sai mu ba malamai bane. Ya ba malamai kuke ba? Ko ba malami kake ba, akwai abin da a dole sai ka iya shi. Akwai abin da dole, Fatiha tana ɗaya daga ciki. Domin la salatu liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga mutumin da bai iya biye Fatiha ba, bai karanta Fatiha ba. Yaya baka iya Fatiha ba, ka iya karatun novels, ka iya karatun New Nigeria, jaridu na ƙasa ka iya, Turanci kowane iri ka iya, ka yi digiri, ka san komai, amma ya baka iya karanta littafin Allah ba? Me yasa ba za ka ji kunyar Allah ba? Kabarin nan babu boko a ciki, kabarin nan sai addinin Allah. Don mi baka haɗawa biyu, ka karanci zamani, ka karanci addini, don ka ji sauƙi ranar tashi alkiyama? Baka hana kanka mutuwa. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ce wasu mutane sun dambale shi a ƙurewa a daka su ta ilimi, ilimin duniya kawai. Mai bi mu wannan aya sai ya ce:
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Lakin da'a wannan da muke yi, ba mu san ƙarshe wane ne zai ci nasara ba. In Allah ya ga dama ya ƙona mu, mu bayinsa ne. In Allah ya ga dama ya gafarta mana, mu bayinsa ne. Muna kwaɗayi gafara a wajen shi. Lakin kada ka ɗauka don kana da sunan Izala magana ya ƙare. Kada ka ɗauka don ana ce maka ɗan Izala shikenan kana wani kuri da wuya, wai kai ku ahli suna, ahli ba ahli sunna ba, wallah ahli suna. Kai, ka sani ka yi tsaye a wajen Allah, ka neme shi cikawa da imani. Ana wa'azi ko wace aya tiriyan tiriyan, hadisi tiriyan tiriyan, ka tsaya ka saurara, ya shafe ka ko bai shafe ka ba, ya iyalinka. Muna nan muna da'awa ahli suna, gidajen muna lalacewa.
Ɗiyanmu ga sunan sun fara hitowa da irin sutura irin ta anna. Ina kalmar ahli sunna? ‘Ya'yanmu mun fara aurar da su ga waɗanda ba su karantar da su addini. Ina kalmar ahli sunna? Mun fara aske gemun da a sunna manzon Allah. Mun fara fidda'u gidan manya. Mun fara taron addu'a suna. Don menene za mu ruɗi Allah? Kai, muna gaya muku magana, kai ahli sunna ko ba ahli sunna ba, laysa bi amaniyikum wala amaniyu.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Man ya'mal su'an yujza bi.
من يعمل سوءا يجز به.
Nasin Qur'ani ya ce kai, da ku da sufaye, da ku da ahlul kitab, ba maganganun bakin ku ne Allah ɗaya zai cika ba shikenan ya ce tau haka ce ahli suna kace kawai tau wuce. Ba haka Allah zai yi tsarin sa ba. Laysa bi amaniyikum, ba gurace guracen ku ba, ba da'awar ku ta fatunan bakunan ba shine Allah yake hisabi da shi ba. Wala amani ahlul kitab, gurace guracen bani Isra'ila suna cewa su ɗiyan annabawa ne, su kaza kaza, balle mutum ya zo ya ɗore maka tinƙaho ce shi jika annabi ne. Har dai ku mutane Agades kun hi kowa buzu na daji jawur, sai ya rawani da tasbaha ya shiga ƙuryacin Najeriya ya tayyace wai shi jika annabi na, kuma a ya hito. Yanzu ɗaya ce ma mutane wa shi su jikokin annabi Allah na. Su bi mutane su yi ta damfara, ana tara musu arziki suna damfara mutane. Wallahi akwai mutuwa, akwai hisabi ranar tashi alkiyama. Don baka san hanyar da zaka bi ba ka kauce ma abubuwa biyar. Lazim wallahi sai an mutu, lazim sai mun tsaya a kabari, wannan ka'ida Allah ce. Lazim a yi mana alkiyama, lazim ne a yi mana awo na sikeli na ƙwarai da wanda ba aikin ƙwarai ba, kuma lazim sai mun hau siradi. Allah ne alƙalin alƙalai da kansa. Allah bai aiki da ra'ayi ko son zuciya. Shine nasi alqur'ani yake faɗa a cikin wannan aya, ya ce menene? Inna rabbaka, haqiqa mahalicinka, huwa a'lam, Allah shi an mahi sani, biman dalla an sabili, wanda yake kan tafiya sa yana kan bata ga tafarkin Allah. Allah ya ce wallahi shi ya san kowaye. Wa huwa a'lamu biman hitada, ga wanda yake kan shari'a, yake ƙoƙarin samar da shari'a, yake ƙoƙarin bin kan tafarkin shari'a. Allah wallahi ya san na ƙwarai, Allah ya san komai. Saboda ka nassin Qur'ani, ya ahli sunna, ya jama'a, nassin Qur'ani yana cewa mu zo mu gaya muku innal ladina amanu wal ladina hadu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
Me zai faruwa?
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Kawo abu kiyawa ga aya kuma, innal ladina hawa yau.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا.
A'a, a irin wagga aya da siga ce kawai ta bambanta. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا.
Wata haji, wannan suratul Baqara. La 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 la.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا.
Wallazina hadu take ita ma.
والذين
Wallazina.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى من آمن بالله من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بارك الله فيك يا شيخ. آمن واليوم الآخر. واليوم الآخر. وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. To yayi, shukran. Kai su aljanna gaba ɗaya, wala khawfun alaihim. Kai tsayan Malam Nasiru, mu gaya mu juna mu gaskiya, billahi azim ba mu san matsayin mu ba. Wallahi kada ku ɗauka shekara 30 muna da'awa, wallahi ba mu san mi an matsayar Allah a kanmu ba. Ya ƙarshen mu yake ba mu sani ba. Wallahi ba mu sani ba. Saboda ka mu sake mai da imani ƙasa, mu gyara imanin mu kamar farar sutura, mu wanke, mu tsaftace, mu goge, mu mai da ita, mu ɗebe duk dattin da a gare ta. Wallahi imani kyautata shi ake. Dalili, wannan aya tana da ban tsoro. A gata nan a suratul Baqara, gata nan a suratul Hajji. Ayoyi ne muƙarana masu magana akan aiki ɗaya. Innal ladina amanu, annabi da sahabbai, wallazina hadu, Yahudawa, wan nasara da nasaru, wasabi'in da saba'awa, wal majus da majusawa. Sai ce man amana billahi ko minhum man amana billahi, wanda duk ya ba da gaskiya ga Allah, Wal yawmil akhir, ya gazgata alkiyama, ya gyara aqidan shi, wa amila salihan, ya gama ayyuka kyakkyawa, ya gyara halinsa, ya komo ga gaskiya, ya komo ga imani. Allah ya ce a gaya muku wannan mutum ya ƙare, Allah ma ya ƙare da matsala ta ya ci nasara. Menene hikimar gama allazina amanu da Yahudu? Hikiman ita ce don a hana ka alfahari, don a hana ka Tazkiyatun nafs. Wallahi mu bai dace mu zama irin sufaye ba. Sufaye su ne mutum zai zo yana buga ƙirji ya ce shi jiki na shi sharihi na gaba ɗaya, wai gaba ɗaya jiki na shi ba zai ƙonu da wuta ba. Wani iri hukunci ne kuke yi ma Allah shi shigi irin wannan? To wallahi kada mu yi haka, kada mu ba ka mu taskiya. Kullum mu yi kukan kaka ƙarshen mu, kullum mu yi kukan ya za mu yi mu gyara, kullum mu yi kukan Allah ya sa muna. Bibi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar ya ce Huzaifa zo ina so in ganka. Huzaifa suka koma gefe, annabi na da rayuwa, saboda duk sahabban manzon Allah babu wanda addalis ɗin munafukai sai Huzaifatul Yamani. Shi ɗaya manzon Allah ya gaya mai yawan munafukai da akwai a Madina da sunayensu. Sayyidina Umar ya ce Huzaifa don Allah ka taimaka mun, cikin sunayen da agare ka na munafukan Allah babu Umar ɗan Haɗabi. Ji Sayyidina Umar fa ɗiya ciki ne har sa manzon Allah ka aure, khalifa manzon Allah na biyu mai kwarjini a mulki da da'awa, ɗan aljannatun a duniya. Shi ya ji labarin an hidda list na munafukan Allah, yake lallashin wanda list yake hannu nai. Huzaifa ka taimaka mun don Allah ka diba mini babu sunan Umar ɗan Haɗabi. Bai ma taimaka ne Sayyidina Umar, balle ka ce min sunanka, sunana Malam Umaru. In ka ce sunanka Umar, wani ya zo ya ce maka malam, shi ya faɗi, kai dai ka sa tawali'u a cikin magananka. Balle ka ji mutum wai yana alfahari wai shi yana da ilimi, shi ya tara karatu. Ka ga mutum wai wa'azi yake yi, wai ga kyau, ga kuɗi, ga ƙarhi, ga komi, wai wa'azi na wai mutum ke yi wai. Mina ruwanmu. Huzaifa ya ce ya Umar bin Khattab, ni wallahi ba sunanka tare da ni. Duk da haka da Umar ya tafi wurin Umara, zuwa yayi nan gaba ga Hajar al-Aswad inda Multazam, wallahi ya je ya aza ƙirjin gaban shi ga Kaba, ya fashe da kuka ya ce Allah, Allah, in ka rubuta ni cikin munafukai, Allah ka canza ka yahe mini ka shiryar da imani na. Haka ya kamata mu kasance kullum bainal khawf war raja, muna tsakanin tsoro da kwaɗayi. Shirka an ce mun bari, bid'a an ce mun bari, ba mu biɗan mata, ba ma tsahi, ba ma caca, ba ma karta, wa'in ga abubuwa mun bari. Har wa yau ba mu san ƙarshe me zai faru ba. Yana yiwa Allah ya ɓallo mu ya ga bai son mu cikin jama'a ce. Sai ka yi kusan mutuwa sai Allah ya barkata maka ƙwaƙwalwa, sai ya barkata maka tunani, kawai sai ka dawo kana kafirci. Saboda ka tunda ba mu san ƙarshe ba, har yanzu muna nan a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa nassin Qur'ani Allah yake gwada muku cewa shi ya san waɗanda ke kan shari'a, shi kuma ya san waɗanda suke akan bata. Aya kuma ta gaban wannan sai ya ce mi:
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Nassin Qur'ani ya ce a gaya muku, ba wai boka ba, ba wani malami ba, ba wata laya karhu daga ɗamara ko wani abu ba. Billahi azim Allah ya ce a gaya maka shi adda kaya nai na sammai bakwai, shi adda kaya nai na ƙasai bakwai, ƙarƙashin ƙasai bakwai, saman sama ta bakwai, duka kayan Allah ne. Mala'ika Jibrilu wallahi baka isa ba, ni abina kai kankan ni ka inji Allah subhanahu wa ta'ala. Duniya Allah ke da ita, lahira Allah ke da ita. Shi yasa Allah ya ce a gaya a fito kirikiri a bayyana muku walillahi ma fi samawati wa man fil ard, Allah ke wa ma fil ard, Allah ke da abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai. Kuma Allah ya ce a sanar da ku yayi muku alƙawari zai yi shari'a. Shari'an nan in za a yin ta zai sa kan kama alladina asa'u bima amilu, zai sa kan kama wanda duk cikin ku ya mugun aiki da sakamakon abin da ya aikata. Ka zo cikin ahalin sunna, kila ma kai liman, kila ma kai malam, jama'a na karrama ka, ana ganin ka musulmi, in lokacin sallah ana sa ka gaba ka ba da sallah. Wai shikenan kawai kai ne kana da budurwa a gefe, kai na wai da yarinya da kake ta'addanci da ita.
Ka zo cikin jama'a sun ga mutuncinka, ana sa ka ka zama liman. Wani irin cin amana ne kake a haka? Ka zo ka yi rawani, ka zo ka bar geme, ka zo ka ɗage wandonka a sama. Ko a cikin mota in ana so a zagi suna manzo Allah ya an ka ganka, sai dai a ɗan zunguri wanda bai gani ba, yi shiru. Wato kai ga kanan ana son a zagi sunan manzo Allah saboda siffarka ana jin tsoro. Kai ne kuma zaka aje budurwa, kai zaka je wurin karuwai. Ku da Allah ya ɗaukaka ya shirya da ƙasa tana sauraron masu faɗa da kuma mafi yawa Allah ya karya su, kuma wanda bai bari ba kuma Allah na kan hanyar karya shi. To ku ne za ku zo kuma kuna abubuwan da ba su dace ba. Shine nasi alqur'ani ya ce sannan ya sakan kama alladina ahsanu bil husna, kuma ya sakan kama waɗanda suka yi aikin ƙwarai da kyakkyawan sakamako, shine aljanna. Allah ya sa da mu a ciki.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
To su kuma fa?
إن ربك واسع المغفرة.
Allah rama, saboda mi?
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Allah rama, me Allah ke so?
فلا تزكوا أنفسكم.
Allahu akbar.
هو أعلم بمن اتقى.
Nasi alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kai ku tsaya ku ji. Menene? Alladina, Allah yana yabo waɗanda ya ma alƙawalin husna, bi ma'ana almaghfira aw aljanna. Allah yana musu bishara, Allah ya ji daɗin al'amarin. Kaman ka ce dawa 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 ya shiga, sai Allah ya ƙi faɗin sunaye don kada wanda suna ne bai shigo ba ya zo ya rikice ko ya ji tsoro. Sai nassin Qur'ani ya ce alladina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha, waɗanda suke nisanta kaba'irai na zunubai da kuma alfasha. In an ci alfasha, duk abin da ke ɗauka haddi ana ƙirga shi a cikin nau'in alfasha. Zina tana ɗauka haddi ko an balaga ko ba a balaga ba. Wanda bai balaga ba bulala, wanda yani ba balaga ba, yani aure ko rashin aure. Wanda ya yi aure haddi na gashe da huɗu na rajam na jiha. Shi ko wanda bai yi auren ba ya balaga aka kama shi da dalilai, shi ko bulala. Mai giya bulala, da ɓangaren abin da duk hukunci ya zo ya tanada akan ɗan adam wa haka da. Saboda kanisi alkur'ani ce masu nisanta kaba'irai na zunubai da alfasha, sai ya ce illal lamam, sai dai abin da kaddara ta yi. Illal lamam, sai abin da kaddara Allah ta hukunta. Mutum ne yana da imani, mutum ne yana kan gaskiya, mutum ne bai son ta'addanci, wani dalili ya sa ya aikata karahiya, wani dalili ya sa ya aikata wani kuskure, wani dalili ya sa ya yi wani abu. To sai Allah ya ce irin waɗannan ƙananan zunuban, Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, mahalicinka mai buɗaɗɗiyar rahama ce, mai buɗaɗɗiyar gafara, zai yi afuwa ya yahe ga ƙananan zunubai. Allah ba zai auna su ba. Allah ya sa da mu a cikin su. To mu je.
هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Sai Qur'ani ya ce huwa a'lamu bikum. Wannan magana tana da girma. Allah ya ce kai ku dai kun zo cikin jama'a, ga kunan kun taru, kowa imani imani. Allah ya ce shi ya san sirrin wa da kuke. Huwa a'lamu bikum, Allah shi ya san wa da kuke. Mai niyya ƙwarai Allah ya sani, wanda bai da niyya ƙwarai Allah ya sani, mai sauraron ya ji gaskiya Allah ya sani, mai wanda kuskure ɗai yake son ya ji Allah kuma ya sani, mai zuwa ya gyara in ya ji wa'azi Allah ya sani, wanda a yi wa'azin ɗaya na suna an taho wa'azi ba ruwa ne da gyaran ko ɗaya. Allah ya ce huwa a'lamu bikum, Allah shi an mafi sani game da historical biography naku, tarihin ku da asraru naku Allah ya sani. Iz an sha'akum min al-ard, domin kakan kuma annabi Adam da aka yi shi asalinsa an fara shi daga ƙasa, Allah ya san shi, balle ku da kuka zo daga baya. Wa antum ajnatu ya wa iz antum ajnatu, tun kuna tayi cikin cikin iyayen, kana da wani ɗan bindi kamar kadangare cikin ciki. Allah ya ga in ka hito duniya dariyar ka za a yi, ya jaye wannan bindin ya koma cikin backbone, cikin tsaraka da wada ake yi, aka zo aka siffanta ku, aka tsara. Dibo fa mani ne fa, ko mani ba ma common liquid ba, ruwan ƙwarai ba, ruwa mai wari, ruwa mai kazanta kamar majina, kamar mura, Haka Allah ya ga dama ya dunkule ta, ta koma kamar tsoka. Cikin tsoka ɗin aka yi kai, aka yi ciki, aka yi kafa. Cikin hikimar Allah sai ya dubura baya, ya yi baki sama. Ka sha farfesu, ɗan abin da anta ta gyara ta gyara, sai in ka ji sai ka je ka rage ƙasa. Inda Allah, wallahi kakuru, inda ni a Allah wuri guda zan yi su, wallahi wallahi wuri guda zan yi su. Nan ga bakin nan, nan ka sha farfesu, nan ga bakin nan in sa zawo ya biyo ɗan wurin nan, in gani in baka ji kunya ba. Allah cikin rahamarsa, Allah cikin ikonsa, sai ya bambanta, ya yi baki sama a kwararo daga can, in abu ya lalace ya hita ƙasa, bai taɓa bakinka ba. Karanta harshen kama ka gani irin aikin da Allah ya yi. Harshen kama ɓangare uku gare, a turance akwai sweet, akwai bitter, akwai sour. Akwai inda kana cin abinci a baki sai a yi mai kotu, kotu ta auren cikin bakin nan akwai kotu. Nan ga harshen nan sai dai kana sa sweet, sai wani sashe na harshe sai ya aika saƙo ga ƙwaƙwalwa, saƙo ga ƙwaƙwalwa cewa abin nan da za ka ci zaƙi gare, kuma kai kana da diabetes, kana da ciwon shuga, shuga bai son harakar zaƙi. Saboda haka sai a aiko saƙo cewa to a gaya ma harshe ya furje. Bayan mutum ya fara tsutsa su fur, kai ko ba ka gaya min zaƙi gare, kuma ka san ina da tension, ko kana tension, ina ruwanmu? Tsarin Allah. Wani ko da ya ɗanɗana sai ji abin nan ɗaci gare, domin kafin a kai shiga ciki in akwai matsala tun nan a da shi, kotun baki kenan. In ko abin nan yana da abin nan tsami saboda osama ko ulcer, tun nan sai harshe sai ya gwadi, tun abin bai kai ciki bai kawo illa, sai a zubar da shi. Sai sa Allah ya tsara haƙuran bakinka, sai aka yi su categories: akwai molars, akwai premolars, akwai incisors, akwai canine. Wani haure iyaka ta in an samai kaman goro ya kace shi haka, ya yanke shi. In ya gama sai ya tura ma dan uwa ne, shi ko sai ya ninnike shi, ya ninnike shi kamar in jumuka. In ya ninnike shi ko gudan can sai ya hada da akwai wani abu da ake ce turanci enzyme styling, wani yawu yawu ne haka, yana yawo ne tsakanin makogoro da baki a nan daga ƙwaƙwalwa sai ya taho, shi ko sai ya shiga cikin wannan abincin, sai a nike shi, a nike shi, a gyara shi, a gyara shi, sai a wuce da shi ga makogoro ta yadda bai illa, bai kagewa. In ya zo nan, yana zuwa sai kayan ciki sai su tare shi, sai a tura mu anta ta niƙe, ta hidda tsakuwa, ta hidda bangon karas, ta hidda goron da bai taunu ba. Shi ko nan sama anta ɗin sai aka yi maka spleen, ana kiranta ɗatanna, sai tana ɗan ɗiga acid, saboda in wancan yawon ya kasa wani abu sai ta ɗan ɗiga kaɗan haka, sai ya ƙara nanakewa, sai yana shiga cikin anta, sai anta sai ta gyaggyara. Daga nan sai jini in ya samu sai ya biyo cikin heart. Heart zuciya kenan. Akwai pulmonary artery, akwai artery, akwai pancreas kenan a turance. Sai ta biyo, in ta biyo jinin sai ya wuce ya ta yayo aiki, sai ga mutum ina da energy. Energy is power, full to do work, yana iya komai. In jinin ya gaji ya gaji, akwai hanyar da zai biyo ya sake dawowa. Ba inda mai hita mai lahiya ba, ba nan na wanda ya gaji ka bi ba. Wanda ya gaji akwai inda zai kalwado sai ya shigo ciki. Kana ji in ka aza ga gaban ka, in jahili kake to a za ka jiya. Kana jin wanda Allah ka aiki, ana ta aiki, sai Allah ya gama, sannan ka sa akwai boka, sannan ka sa akwai malamin duba, sannan ka sa akwai na tsibbo, sannan ka sa akwai wata dubara, ko kana da shehe wanda ke ma arziki. Allah ya kare komai, kai ka zauna nan kana dambala. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.